Kafafen labaru ba zan ce komai ba, domin ta su ne ake yada duk waɗannan, wato duk gubar da ka sani ta kafafen labaru. Mace ita ce ma zan magana a kai. A yanzu mace ita ce babban makaminsu. Mace da ka gani, su lalata mace sun lalata al'umma. Wannan shi yasa 'yan mulkin mallaka da suka bi Algeria, ina karantawa wani littafi, ɗaya daga cikin 'yan mulkin mallaka yake ba su shawara, a Algeria sun kashe mutane, na ji an kashe mutane miliyoyi musulmi. Yake ce musu, ko za ku kashe mutanen ƙasar nan, ba za mu yi nasara ba. Abin da za mu yi nasara ɗaya, mu lalata mace, mu lalata matansu, mu raba su da abu biyu, da kunya da hijabi. Shikenan. Kuma abin da suka kenan. Ka ga mace ta tashi akwai wata mutuniyar Iraq, ba zan iya tuna sunanta ba ne, da ta rubuta littafi musamman take zagin kunya, take sukan kunya. Da kunya ɗin nan ne wai ake gallaza ma mata, ana cewa ba za su iya kaza ba, ba za su iya kaza ba. Kunya. Akwai irin su Fatima Mernissi, mutuniyar Morocco, musulma balarabiya, ta rubuta littafi duk wani ɓangarori na musulunci, shari'ar musulunci da ya shafi mace tana suka, ta soki hijabi, kai musuluncin ma kanshi ta soke shi. Take cewa Alkur'ani ya zo da bayanai na 'yancin mace, amma maza suka ƙago wani abu shi hadisi, wanda ta hanyar shi suke wato bautar da mace. A nan ƙasar akwai wasu mata da na sani, yan uwan musulmi, da suka yarda da wannan ra'ayi. Su ma manyan masu ilimin ne, wannan ilimin ne a jami'o'i suke koyarwa. Yanzu akwai wata ma ina jin ta fi ƙarfin ƙasar nan inda take musu aiki, da regional mecece representative ɗinsu duk Afirka. To yanzu ina jin ma wato ba ta Najeriya ma yanzu haka, da nan jami'ar take koyarwa. Mahaifinta mutumin Kano ne, likita, shine farkon likita ma nake ji a Kano. Amma uwarta ko Filifina ce, barbarayin yawa ce dama. To ba zan shiga cikin dogon bayani na abin da shakkiyancin da suke waɗannan mata. Da su ne ake amfani, irin su an Amina Wadud ta Amerika, Farfesa Amina Wadud, wanda aka ce farfeshiya ce a dirasatul islamiyya, ta ƙware wajen larabci, amma ta ƙware wajen shakiyanci. Kwanan nan ma ta rubuta wani littafi, Women and the Quran, Rereading the Quran ko Rereading the menene ta kira shi. Abin da ke ƙunshi cikin littafin nan sharri ne babba, cewa duk maza, fassarori da aka yi a baya na Ƙur'ani, tafsirai maza ne suka yi. Ƙur'ani cike yake da 'yancin mata, amma sun zo wajen fassararsu suna fassarawa ta yadda za su fifita namiji akan mace, su gallaza ma mace. Saboda haka ana buƙatar yanzu a samu sabuwar fassara daga mace. Ita lalatacciya bata san ko ta sani da gangan bata sani ba, kila kuma bata sani ba, cewa Aisha bintu Shatir ta Masar ta rubuta mujalladai masu yawa akan tafsirin Qur'ani ai, amma ba irin wannan shakkiyancin tafsirin ta ba, tafsirin da ya sa Aisha Amina Wadud ta je wai ta maza da mata wai limancin sallar Juma'a a coci. To waɗannan shakkiyanci suna nan suna ta faruwa a duniya. Akwai ire-iren waɗannan game da mace kenan. Zan zo zan dawo kan mace, don duk magana ta za ta dawo kan mace ne da yara, don su ne tubalin gida. Gida shine tubalin gina al'umma. To shi yasa suka dirkaki mace da yara.